محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 4 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 26 ga watan September, shekara 2025, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allahu minhuma jami'a. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne akan koyi ga magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa fi risala wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu. Wato magabata su ne suka fi cancanta a yi koyi da su abubuwan da ake tawili na littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abin da suka yi ijtihadi suka fitar da hukunce-hukunce. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhab ne na ma'abotan gaskiya wanda yake babu bid'a a ciki. Musan ko gargaɗin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne muhdathat, wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai, ga shi ga wannan mazhab, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna babi da yake maganan rukunnan saki. Rukunnan saki an ce guda huɗu ne, yato ahlun wa qasdun wa mahallun wa lafz. A wancan zama mun tashi akan cewa au ukriha, domin inda za mu tashi sai mun koma baya. Au ukriha, wanda aka tilasta mishi ya saki matar shi bata saku ba, walau bi ka taqdimi juz' al-abdi, ko da tilastawan shari'a ne ta tilasta, domin tilastawa iri biyu, akwai tilastawa shar'i na shari'a ko wanda yake ba na shari'a ba. Mutum ne ya alwashin cewa ba zai, ya rantse da Allah ba zai sake ba, ba zai sayi bawon shi, ba zai sayi bawan da suke musharaka da wani ba, yayi rantsuwa da sakin shi. Sai wancan aka tilasta mishi bayan ya yanta bawan, ya yanta bawan, ba wai ya karya rantsuwar shi ba, ya yanta bawan. Don yanta bawan, abin da shari'a ta ce, kamar hadisi yanda ya zo cewa wanda ya yanta bawa wanda kina tarayya da wani, to a samu wani ya kiyasta wannan ragowan, shi wanda ya yanta kyauta ya biya. Kaga nan dole ya biya. Kuma ga shi ya rantsuwa ba zai, ya rantsuwa da sakin shi ba zai sayi bawan ɓangaren rabin wancan ba. Kaga shari'a ta sa mai dole. To ko haka nan, walau bi taqwimi juz'i al-abd, shi ma bai ba, aw fi fi'lin, ko wani aiki. Misali ya ce wallahi ya rantse ba zai je gidan wane ba, kuma in ya je matar shi ta saku. Shikenan aka cicciɓe shi aka shigar da shi gidan bi fi'lin, da ƙarfi, to wannan bata saku ba. Illa an yatruka tarwiya ma ma'rifata, sai dai ko in ya san akwai tarwiya. Tarwiya shine wannan a magana ne ba a fi'ili ba, ba tarwiya a fi'ili. Ya san cewa zai iya yin tarwiya kuma ya sani bai yi ba, ya barta, wannan za a ce ba tilastawa. Domin ko in har za ka yi tarwiya, tarwiya shine ka faɗi magana kalma ɗaya tana da ma'ana biyu, ma'ana na nesa da ma'ana na kusa. Shi wanda yake tilasta ka na kusa yake tsammani kake nufi, amma kai kana nufin ta nesa. To ukriha bi khawfin, ne ukriha bi khawfin, wanda aka tilasta shi, mai tilastawa bi khawfin, da tsoro.
A tilasta shi, a tsoratar da shi da kisa da abubuwa da na tsoratarwa. Mu'limin, wannan tsoro mu'lim na ciwo, wato wanda yake akwai raɗaɗi gare shi. Wani iri? Min qatlin, a ce za a kashe shi ko ya sake matar shi. In ya sake matar shi ya tsira, to tana nan matar shi bata sako ba. Audar, ko za a mai bulala, za a dake shi, bata saku ba. Au sijinin, ko a ce za a kulle shi, bata saku ba. Au qaidin, ko za a daure shi a sa mai anka ko mari, bata saku ba. Au saf'in li dhi muru'atin bi mala'in. Au saf'in, ko za a mare shi, amma marin nan li dhi muru'a, ga wanda yake da daraja da kima a cikin mutane, bi mala'in, kuma a gaban mutane, wanda ke da daraja a cikin mutane, kuma cikin mutanen a ce za a wulaƙanta shi, misali za a mare shi. Kun ga dai akwai matsala ko? Aka ce sake matar shi ko za a mare shi, sai ce ya sake ta. Wannan hujja ne gare shi cewa bata saku ba. To amma in mutum ne wanda yake ba ganin kimar shi a cikin mutane fa, mutum wanda ba ganin kimar shi a cikin mutane, wannan da an ce za a mare shi sake matar shi, in ya sake to ya ta saku. Domin dan mari kai su mare shi mana, ba ta shi na nan ba. To shi ma mai kima in ba a cikin mutane ba ne, a kaman a cikin ɗaki ka ba mutane, shi ma ya sake ta ta saku, domin wannan ba tilastawa ba ne. To au qatli waladihi, ko a tilasta ma mutum a ce in baka sake matarka ba za ka kashe ɗanka. Wannan ɗa har da uwaye da ‘yan uwanka na jini, in ya zama su ne duk ya shiga cikinsu. Auli malihi, ko za a ƙwace dukiyarka, amma dukiyar nan aka ce wahal in kasura taraddudun, shin wai sai dukiyar nan tana da yawa ko kaɗan? Akwai taraddudi, domin malamai da suka ce da dukiya ba su faɗi iyakan yawanta ba. Wayansu malamai suna ganin in dukiya kaɗan ce, aka ce mutum za a ƙwace mishi ko ya saka matar shi, inda ya kaɗan ce kalil, to ta saku. La ajnabiyin. To in an ce ga wani mutum za a kashe shi, abokinka ne ko wani mutum can a ce za a kashe shi ko ka sake matarka, wannan ba tilastawa ba ne. Me ya haɗa ne da shi? Ko me ya haɗa sakin matata da ajnabi? In ajnabi ne to sai dai a kashe shi, amma matarka bata sako ba. Wa umira bil halafi liyaslam. Amma in ajnabi ne aka ce kai rantsuwa, kuma kai ka san rantsuwan nan ba ta gaskiya ba ce, ba saki ba fa, amma za a sake shi, to ba komai in kai wannan rantsuwar, ba komai in kai wannan, ko ba ta gaskiya ba ce. Eh, mutum ne za a kashe shi, aka ce kana shaidan yayi kaza, kai kuma ka san abun da yayi bai kamata a kashe shi ba, sai ka rantse ba haka ba ne dan a sake shi, wannan ba komai. Wa kaza al-itq, to kamar yadda aka ce saki, haka nan yantawa, wanda aka tilasta mishi sai ya sake bawan shi da wayannan abubuwa, ko dai za a kashe shi, ko dai za a dake shi, ko za a kulle shi, ko za a sa mai mari, ko a mare shi, wasu abubuwa ya ce ya sake, to bai sako ba in an tilasta mishi ne. Wanne ka haka na aure, mutum aka tilasta ya ba da diyar shi don wayannan abubuwa na tilastawa, wata auren bai ba, ba a tilasta mutum ya daura aure. Wal iqrar, ko a tilasta mutum da duka da wani abu sai ya yi iqrarin laifin da bai yi ba yayi. To wannan tilastawan ya sa wannan iqrar ba iya aiki da shi, in ya iya nuna malkali wallahi tilasta ne suka yi. Yasa kun ga kenan bai kamata ana dukan suspect ba. Har wani lokaci wurin duka ma har sai an sa a mutum ya ce ya yi abin da bai ba.
Wal yamin, haka na rantsuwa, a sa ka kai rantsuwa, wa nahu, da irin wannan wani abu. Wa ammal kufur, to wani ya sa ka tilas sai ka kafirta, tilas sai ka kafirta. Wa sabbuhu alaihi salam, ko ya sa ka dole gashi nan sai ka zagi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wa qadhful muslim, ko sai ka yi wa musulmi qazafi. Fa inna ma yajuzu lil qatli, za a ɗauki lalura ne yasa ka kafirta, za a ɗauki lalura ne yasa haka zagi manzo Allah alaihi salatu wassalam, za a ɗauki kuma lalura ne kai ma musulmi ƙazafi in wannan tilastawan da kisa ne. Amma don za a mare ka, a mare ka ɗin mana. In za a ma bulala ne, amma bulalan mana, in dai ba kisa. Amma in kafirci ne sai da tilastawa, tilastawa kuma bil qatli. In zagin manzo Allah ne alaihi salatu wassalam, sai an tilasta ka bil qatl. Amma dan dai kawai za a ƙwace ma dukiya, ko za a dake ka, ko za a yi wata abu, ka zage shi. Haka nan kuma yi wa musulmi ƙazafi, namiji da mace, duk wannan kada ka kuskura kai wayan abubuwa sai dai inda kisa ne, la yajuzu, innama kawai da tsoratarwa da tilastawa na kisa. Kalmar ati kisa, wanda kisa ya kafirta da Allah, ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi ma musulmi kazafi ko musulma, inda za a kashe shi ne yayi, to bai da laifi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bi iman, wanda aka tilasta mishi, in kafirci yayi ba komai. Kaman wasabaru za a zama ce wasabaru ajmal. In kana da ƙarfin imanin da za ka yi hankuri a yi maka abin da za a yi, fa ya fi kyau, ya fi kyau in za ka iya. In ba za ka iya ba kuma an buɗe maka ƙofa. Allah amin amin. Wani abun nan ko? To zan tuno da insha Allah. Game da a ai bai kare rantsuwar shi ba, dan bata kullu ba, don rantsuwa tana buƙatan qasdu. Wannan a ikrah, tilastawa aka yi. Kana da niyya ko baka niyya, saboda haka bata kullu ba. Bawon shi bai yantu ba. To wani zai ce to a iskal wayannan turawa sun zo sun tilasta an yanta baya ƙasar nan. Sun tilasta mana mu yanta bayi bil qatli. Domin sun ce ku ɗinnan kuna mulkin ƙasar nan ne da takobi, mu kuma mun zo muna mulkin ku da bindiga. Ko ku yanta su ko a ci gaba da yaƙi. Za mu yi ci gaba da yaƙi da su? Me yasa? Kisa za su kashe mu. Wannan shine hari a wannan tsoron shine har yanzu. Wannan tsoron shine har yanzu. Yasa da sun ji muna shiga soja, muna shiga 'yan sanda, muna 'ya'yan muna shiga, sai kaga hankalinsu ya mai hankalinsu ya tashi, domin nan ne hanyar samun 'yanci. Kun gane? Malam ya sha gaya nan, na sha ji ni ma nan ya ce kun ga inda ba mu da 'ya'yanmu a cikin soja da 'yan sanda, ko karatun nan za ba mu iya yi. Nan NDA da kuka gani lokacin Abacha, Allah ji kanshi, Abacha fa yayi wani aiki sai an zauna an yi dirasa ake ganewa. Abacha ba?
Lokacin shi aka ce NDA, tunda ana koyar da turanci, English ne, a kawo larabci ma a koyar. Aka buɗe department na larabci. Ni kaina na je saukan karatunsu. In ka ji, masha Allah, second lieutenant yana larabci, yana abiyat shi'ir da kuma abin a ba buɗe Faransanci ba. Lokacin da Jonathan ya zo, wani shugaban soja ko Ihejirika ne ko ɗaya ne, eh? Sai ya ce wannan department na Arabic da ke NDA a kulle shi, ba ɗaukan ɗalibai. Yana nan kulle. Sai kuma daga baya yanzu sai aka ce ana so a kawo yaren French a koya musu. Sai sojojinmu da ke ciki suka ce, to tunda an ce a dawo da French, to ai larabci ma shi ma language ne, a dawo da larabcin. An dawo da shi. Don ba ku da 'ya'ya za a kawo dawo da shi. Ku shiga soja, ku shiga 'yan sanda, DSS, duka ku shiga banki, bank. Banki ya fi haɗari. Banki ya fi haɗari. Domin duk yadda ka yi liquidity, cash yana bankuna. Maƙudan kuɗi suna bankuna. Wannan bankunan nan in kun ce kuma ba hannunku ciki inda za a karkatar da kuɗi, ba hannunku, to sai a kwashe kuɗin. Yasa shugaban Anambra yana Central Bank governor ya zo nan Arewa House, Soludo, ya ce ya ga yadda kuɗi ke fita Central Bank, da nawa yake zuwa arewa, da nawa yake zuwa kudu. Kuma kun ga Ibo ne. Ya ce yana tsoron talaucin da ke arewa zai sababar da tashin hankali, insecurity a arewa tun kafin ya faru. Domin me? Duk wani insecurity, duk wani rikici, in kai bincike, kai bincike, za ka samu dukiya ce. Miji da mata suna faɗa, in kai bincike, kai bincike, kuɗi ne bai exchanging hands.
Haka ne wallahi ma.
Eh? Kuɗi ne. To gashi na ya faru. Me yasa? Ba mu da bankunan, ba mu da mutane. Wato su ba sun duk juz'i ne na jihad. In ka shiga bank juz'i ne na jihad. In ka shiga soja kai ɗamara juz'i ne na me? Na jihadi. Wala ya ta'una mawti'an yaghizu, wato duk wani hanya da ka bi da in kayi ta kai musulmi, kafiri zai hankalin shi zai tashi ko? To jihadi ne fi sabilillah. Jihadi ne. Ku yi bokon nan. Shi yasa ana cewa Boko Haram su suke bayan Boko Haram. Dan mu bar boko ko so a samu yara wanda sufaha ƙarshen zamani, daman ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna gargaɗi da waɗansu matasa ga tsananin addini, ga karanta Kur'ani, amma karatun duka me a harshe ne, baya wuce makogoronsu. Ga yawan sallah, ga yawan azumi, amma me suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya ke fita daga dabban da aka jefe ta. In na kusa ne kun san in akwai zo mana kai kibiya za ta shiga ta fita ko? Haka suke shiga musulunci fita. Ahdasus asnan, masu ƙananan shekaru, samari. Yasa wata duk ƙungiyar addini da kaga samari ne ka gudu, ko ma me take yi? In ba dattawa ciki. Yan dama na ga samari kawai in ba dattawa ciki. Domin shaidan ba wuya, shi yaro matashi kwakwalwar shi na fisga, yana da hanzari, kan shi na caji. To Ba wuya shaidan ya amfani da su su kawo abun. Su suke bayan Boko Haram, su Fulanin daji ma su ne suke bayan su. To inda muke da laifi mu suna Fulanin daji, kamar yadda kowa ya sani, ba ilimi. Akwai wani gwamna ma yana cewa ya gane ku, ba ilimin boko, ba ilimin Muhammadiyya. Kun ga America, Ingila da sauran nan, ba ƙasar da za ta yadda al'umma ta gata nan babu iliminsu, domin sun san ta hanyar nan ta su za a kawo musu hari. Yasa kowa dole sai ya karatu har zuwa sakandare mafi karanci, dole. Amma mun bar al'umma da shanu, ma mu damu ba me suke karantawa, me suke ji, me suke yi, ba mu damu ba. Sai ma ya samu matsala da yan shanun shi shikenan. Kwanan aka zo mun wayansu aka kama shanunsu, da aka kama shanunsu don sun ci gona wani, sai aka ce a biya miliyan 1 za su biya. Suka ce mun yadda mu biya, amma a sake musu shanu su sayar. Wurin sake shanun nan sai aka riƙe 10, aka riƙe 10. Sun zo satin nan da wuce. Duk wani makiyayi ya haɗo rikicin shi da ɗan sanda, to sai an ci shanun shi, da soja sai an ci shanun shi, da alƙali sai an ci shanun shi, sai dai masu tsoron Allah. Saboda haka ina son nuna muku ne me yasa yaƙin nan, kun ga yanzu an fara gane kan zaren abun ko? To ba sa so ma mu gane kan zaren abun, shi yasa da na shiga daji nake ƙoƙarin in gane kan zaren abun. Ba mai zagi, ba mai faɗa kaman 'yan kudu, sannan kuma 'yan arewa wanda ba su gane ba, wanda suke tsammani yaƙin ƙabilanci ne, ba yaƙin ƙabilanci ba ne, yaƙin sana'a ce. Wannan na kiwo, wannan na noma. A dukan ƙabilu za ka samu Bahaushe na kiwo, za ka samu Bafulatani yana noma. Yaƙin manomi ne da wannan makiyayi, nan ne abun ya yi tsamari ya lalace, ba ƙabilanci ba ne. To amma ina ne ya kawo maganan? Wa yake ba su bindiga? Waninsu a nan da muka je kidan nan ya ce saniya ba ta haihuwan bindiga, ba ta haihuwa, saboda shi dai ya san daga gari take fitowa, su saya, a ba su ƙwaya su sha. Duka muna zaune, ba mu kai musu musulunci ba, ba mu kai musu ilimi ba, ba mu nuna musu su ‘yan uwanmu ba ne. Su kawai abin da suka sani, da ya ji an ce mishi ɗan sanda zai ce to saniya ta tafi. Da ya ji an ce soja ya ce to shanu sun tafi. Da ya ji an ce alkali ya san cewa an ci shanun shi. Saboda haka su yaya suke kallon mu mu azzalumai? Ku fahimci wani abu, su yana suke kallon mu, mu ne bandits, mu ne 'yan ta'adda. Ku fahimci haka, ku yadda da haka kuma. To me ya kai su ɗaukan makami? To wannan cutar ta yi yawa, kisa, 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 kisa ta yi yawa, har ya zama sun ɗauki makami. Suwa suka fara kashe su? 'Yan sa kai, abun nan, 'yan sa kai a wannan garin Ɗan Sadau. Ɗan Sadau suka fara kisan su, nan ne suka ce kai, in mun tsaya za a ƙara da dangi. Kun ga haɗa mu faɗa ko? Wani yana cikin gari wawa sakare, baya kusa da ƙauyukan da suke fama da wannan yaƙin. Ba a kore shi daga gidan shi ba, ba a kama ɗan uwan shi ba, ba a yi wannan ba, yana nan ko ya zo kan masallaci in malami ne, ko yana Facebook ya ta babatu, ya ta zage-zage, bai san hawa bai san sauka ba, shi dai a je a yaƙi, a je a yaƙi. Na ɗaya, kai ka mallaki wanda zai yaƙin?
Ɗan Sardauna, shugaban gwamnati, wa ya kashe shi? Allah ji kanshi. Ba soja ba? Murtala, commander in chief na soja, wa ya kashe shi? Soja. Janar Babangida, ta yaya tsira? Soja. Shi wannan sojan kuma kace ya shiga daji inda fa fada ake yi tsakanin yan uwa, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bai, a ce sulhu tsakanin su. Wai zai kace yan ta'adda ne, ai kuma yan ta'adda ne, ba bambanci tsakanin ku, me bambanci? Amma dai dukan ku mu'minai ne, ku dukan ku musulmai ne, musulmai kun imani daga Muhammadu Muhammadu, Fatima Fatima. Ai sulhu tsakanin ku, ce a'a, wannan sojan da ke kashe Sardauna, da ke kashe wannan, da ke kashe wannan, wai shine zai je ya kashe maka wayancan. Na ɗaya, sojan nan da kuke gani duk training nan da ke ba yaƙin sunkuru aka koya musu ba, yaƙin wuta, fire power. Babu ganin Netanyahu ba wani makamin da yake so banda nukiliya ne kaɗai bai amfani da shi ba. Yana so ya gama da mutanen Hamas. Yau shekara 2 in October 7 ta zo, ya gama da su? To, in ka ce in Netanyahu ya kasa gamawa da Hamas, Amerika shekara 20 ta kasa gamawa da Taliban, ya Nigerian Army zai gama da makiyaya in sun riƙe makami? Kun fahimta? Abinda muka gani kenan muka ce ayi sulhu. Maimakon kuna so mu yansu shekara 10, 15 nan muna yaƙin nan irin na Boko Haram ba noma. Irtikabu khafu dararain. Muna so a tsayar da wutan ne mutane su koma noma, sannan kuma mu yi wajibinmu na Allah a kansu, mu koyar da su addini. Ba wai kawai magana nake yi ba fa da kuke gani haka, har sai da muka je nan Janjala muka gina makaranta. Muka gina makaranta don su. Akwai ranar je fiye da mutum 600, maza da mata da ƙananan yara suna karatu. Kuma na gaya wa gwamna wannan lokacin, ka zo kuma a nan Kaduna a yi irin wannan santa-santa nan a gama gira a je nan a yi, zai maganin wannan abu. Domin Allah zai duba aikin mu ma ya ji tausayin mu a yi maganin abu. A'a, har yau da nake magana ba makaranta ga gina. Sai dai wannan can kashe su ba sulhu da ɗan ta'adda, kai ma ɗan ta'adda ne in ba sulhu da ɗan ta'adda. Ai ba ɗan ta'adda ba ne, ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu ne. Sun faɗa su in ma akwai wanda ake sacewa shanu, suwa ake sacewa shanu? Su ne suka ce mu ake masatan shanu. Lokacin da ake satan shanun nan ba wata hukuma da ta zo ta kare mu daga barayin da ke satan. Sai da aka kwashe shanunmu sai aka shigo daji wai za a yaƙe su, sai kuma ana yaƙin mu mu da ba an kwashe muna shanu kuma zuwa na kashe ma kan mu barayin shanu. Soja nan wanda na kaset ne na gaya wa manya-manyan sojoji wancan zamanin lokacin Buhari, manya-manyan sojoji na gaya musu sun ji. Soja yake gaya mu shi kanshi ya ga gawawwaki fiye da 300 na makiyaya da ya gani, maza da mata da yara. Kuma ya ce bayan sun gama gama da rugagen, sai 'yan sa kai cikin dare sun kawo makiyaya kawai ana kawo ana bindige su. Ana bindige su. Abin da ya faru kenan. Shine suka ɗauki makamai mu kare kanmu. To wani zai ce, a to ayya suke faɗa ma wanda ba su yi ba. Abin da suke cewa, ai ku gwamnati tana tare da ku, tana kashe mu ne don ku, tana kashe mu don ku kenan. In sun kashe mu, mu wurin wa za mu? In sun kashe mu na mata, ina za mu ga matan gwamnati? Sai dai matan wayanda suke kashewa don mu, sai mu wa kai musu. Ko fahimci hankalin su? Wani zai ce waye laifin su? Laifin mu ne. Yasa wani da na je wurin shi Na ce kun ga kuna kisan mutanen da ba su ji suka gani ba, kuma masu kashe ku ba su ba, ba ma mu ba. Wannan magana aka yi kuskure, wani ya ɗauke ta sai sa ta a cikin intanet. Sai da aka yi kusan shekara ɗaya, jaridun kudu kullum yaya za ka ce ba musulmi ke kashe su ba, kana so ka haɗa su faɗa da wanda ba musulmi ba ne. Domin sojan da ya zo yi mu magana nan, daga nan First Division yake, ya faɗi sunayen kwamandojin da sunayensu wanda suka shiga dajin nan, suka dinga Birnin Gwari da Kuyallo da sauransu, suka dinga kashe makiyaya.
Ya mai rahama.
Ya mawa rahama. Oh, su guda biyu, ban san yana da rai ya zo ya same ni. Ya rasu?
Ya rasu. Ya rasu.
Eh? A'a. Akwai wani lieutenant da na kai karan abun zuwa lokacin na je lokacin Jonathan ne, na je na samu shugabanninmu. Ba zan faɗi sunansu ba, na ce ga abin da ke faruwa a daji. Sai suka zo, sai aka aiko min wani lieutenant Bafulata ne. Ya mun bayani, har ya bani hotunan masu satan shanu. Na sa kwamfuta na, in na buɗe kwamfuta na, to shi ɗin ne kuma sai Allah ya jarabe shi da ciwo, aka kwantar da shi nan 44 ya mutu. Amma ba wayannan kuratan nan da suka same ni cewa a gaban su, shi ya zo yana karewa ne cewa wai su ma barayi suke yaƙi. Shi ɗin an turo shi ne dan Bafulati ne ya gaya mun cewa barayi suke kashewa. Su wayannan kuratan nan kuma su kuma ba Fulani ba ne fa, don ko daga Hausansu zaka ji suke gaya mun a'a ba barayi ke kashewa ba, mutane ake kashewa a daji. Kisa gilla. To ni na can duk bai san wani abun ba, sai dai kawai bai ishe ka. Wato muna da matsala da malaman ƙasar nan. Bai ishe ka tunda ka gani a hoto ni da jama'a mun shiga daji ko ya gan mu a cikin daji ko, sai kuma ya gazo ya zo ya ji muna maganan a yi sulhu ko, domin mun san wani abu da shi ne Bai sani ba, dan bai je dajin ba, sannan kuma bai san soja ba ko.
bai sani ba.
To ni za ga mun soja? Za ga mun game da soja ba. Su sun durmiya Janar Buhari, ba wani abu a hannun shi sai jini mutane, ba wani abu a hannun sai jinin mutane. Domin tunda muka je Kidandan na gane cewa ganin president ya zama dole, ba sha'awan wani abu nashi nake ba, ko wani kwangila ko wani abu, ba wani abu da nake buƙata, kuma ni ban yi shi ba ko, amma na bashi nasiha wannan amana ɗin yadda na san shi akwai matsala da shi, ya bari don kasu durmiya shi. Shikenan akwai wani aminin shi da ya ni san ni da shi, na buga mishi na cewa a je kai sauri ka ga president, na ga wayannan mutanen daji lalle lalle sai an zauna da shi. Sai ya ce yana umra amma zai yi magana da shi. Kwana biyu na ji shuru, na ce yaya? Sai ya ce a yayi magana da ɗan shi, wai za a samu hanya a yi magana da shi. Magana da ya ta yi haka. Na je Sokoto na yi magana da Sultan. Sultan a gabana ya buga wani wannan ya da suna, a'a ba kaikyarin ya mutu lokacin, Gambari. Ya ce to akwai sunan, dan na gaya mishi na yi kona biyo ta hanya, sai ya ce akwai sunan wani, sai ya ce a ba sunan wani da gai gani, sai ce don Allah to ka saka ni ma zan zo kaza. Sunan da ba sa ba kuma ganin da ba yi ba kenan. Shikenan sai muka haɗu da Monguno NSA, na gaya mishi sai an ga president, sai ce zai hanya. Da muka sake haɗuwa da shi NSA ɗin, sai ce ya gaya mishi da kanshi cewa Sheikh Gumi yana so ya ganka. Sai ce ya gaya ma wani ambasada wanda ke a wurin.
Ba dai gan shi ba, har dai Allah da ya ɗauki abin shi, ganin shi ma a gaya mishi ga abin da yake faruwa, domin shi mutum ne official. Kun gane official? Wai abin da takarda ta zo mishi shi yake aiki da shi. Inda abin da takarda ya zo ana aiki da shi, soja za su kashe Sardauna? Da takardan ba za ta ce mishi da akwai tashin hankali ba? Inda takarda na aiki za a kashe Murtala? Da takarda ba za ta zo mishi ba gashi ana ƙoƙarin plotting ba? Ai takardan nan kawai dan salary ne ake aiki. Yasa in ka ce security za ka gora security abin da ya zo maka kan takarda, za ka cuci wanda bai kamata ka cuce shi ba. Ina wannan magana ne don ku gane, kun gane? An ce ranar me? Ba ɓoye ciki. Saboda haka ku shiga komai. Vulcanizer ku shiga ku yi. Duk abin da yake al'umma ba ta abuna da shi, ku shiga ku yi. Kuma ku taimaki juna. Allah ya taimake mu. To kalmar ati kamar yadda aka ce baya halatta mutum ya kafirta ya ce akfur billah ko yadda Isa dan Allah ne ko Allah ne ko wani abu, illa inna ma yajuzu bil qatl, sai ne za ka kashe shi, ko a ce ka zagi manzon Allah, ko a ce ka jefi musulmi, sai da kira kalmar ati ita ma mace, sai dai da kisa, sai dai da mutuwa. La tajidu ma yasiddu maraqaha, bata ga abin da zai kare rayuwarta ba, maraqa yani rayuwarta, illa liman yazni biha, sai wanda zai zina da ita, in ba haka ba za ta mutu da yunwa, za ta mutu da yunwa fa, ba wai za ta koshi ta kiba ba. To wannan ita ma tana da hujja don tsoron mutuwa, ta yadda a yi zina da ita don tsoron mutuwa. Amma mace ce ce wai babu firiji a gidana, ruwan zafi muke sha, ana zafi muna son ruwan sanyi, ta je ta yi zina, wannan haramun. Mace ta ce yara na ba sa makaranta, bari yi zina su yi karatu, haramun. Ba wani abu da zai sa mace ta yi zina sai dai in tana tsoron mutuwa. Wa sabaruhu, amma yin hankuri a wayan abubuwan da aka faɗa, ajmal, ya fi kyau. Wanda Allah zai bashi zuciya da imani da zai yi, to ya fi kyau. La qatlul muslimi wa qat'uhu. To ana iya tilasta mutum, kusan ana iya tilasta mutum yana tsoron a kashe shi kafirta da Allah. Ana iya tilasta mutum yana tsoro ya zagi manzo Allah alaihi salatu wassalam, ko yi ma musulmi kazafi, ana iya tilasta shi yawan nan. To shin ana iya tilasta mutum ya kashe wani musulmi? Musulmi ne, za a ce a tilasta mutum za a kashe ka in baka kashe wane ba, sai ka ce a'a, sai dai ku kashe ni. Wato kashe musulmi har ya fi tsanani. Wani yare kake ji? You speak English? Okay. Repeat after me. You are going to give a testimony in Arabic. Then I'll explain to you the meaning that will make you become anyone, a Muslim like any one of us. So you say, Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. And you bear witness there is no deity, there is no God except Allah. And you bear witness that Muhammad is the last prophet, a prophet, a messenger of Allah. So you are a Muslim now. What remains now is for you to go and take bath completely. And they will show you two prayers. You know, where Islam have five pillars. This word you said in front of Muslims makes you a Muslim. Then you have to establish regular prayer. Then fasting during the month of Ramadan for 30 days or 29 days. Then you have to give zakat. If you have money that has reached certain amount, You give out money as alms to the poor. Then you do pilgrimage to Hajj once in your lifetime. That is the compulsory. So if you want to add more, no problem. These are the peanuts. What's your occupation? You are doing business. Okay, may Allah bless your business and make you useful to yourself and to the Ummah. What's your name? Is Isaiah. Eh? Which Islamic name do you want? Mujahid. You want Mujahid? Very good. And you know what means Mujahid? What does it mean? A warrior. Inshallah. Thank you very much. No bending down in Islam. You bend down to who? Voila. In Muslim, no this bending down. All these politicians you see bending down, it's not Muslim. It's not the act of Muslim. Thank you. You are used to it. Ah, okay. Thank you very much. Well, there's a committee. Ayi magana da su ko? La qatlul muslim. Ko da za a kashe ka a ce sai ka kashe musulmi, ba a baka rangwame ba ka kashe musulmi. Kun ga kenan mutum ya kafirta da Allah. Man kafara billahi min ba'di imani. Musulunci ya daga kafirta da Allah. Musulunci ya daga zagi manzon Allah. Musulunci ya yadda ka yi ma musulmi ko musulma ƙazafi domin za a kashe ka. Amma musulunci bai yadda ka kashe musulmi ba wai dan za a kashe ka. Kai a kashe ka mana, ranka ya fi ɗan wancan nan. Kashe musulmi kenan. Abin da ya kamata mu je daji mu koya musu kenan, kuma suna fahimta. Su ma in sa kai a koya musu haka. Ya za ka kawai mutum makiyayi daga bus a ɗauko su, wani da an ɗauko yanka kawai, yanka. A shiga kasuwar su yanka. Wato darajar ran musulmi har ya fi Ka'aba. Gara rusa Ka'aba da kashe musulmi ɗaya. Gara ran musulmi ɗaya daga wato da abubuwan da aka faɗa. Hurman ran musulmi. Allah ya ba mu ikon tsare jinin nan. Haka nan qat'uhu, ba ma ran shi ba, a ce ka guntule mai hannu ko a kashe ka, ka ce a'a. Al-muslim man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi bai je wa musulmi. Wa an yazniya. Haka nan ba iya tilasta ka kai zina. Wa fi luzumi ta'atin ukriha alaiha qawlani. To wannan tilasta shi da aka yi, an tilasta shi ne a ce dole dole sai kai sallah, ko dole dole sai kai alkawalin zaka tafi haji a ƙasa. Kaga dai an tilasta ka akan abin da kuma da'a ne ko? To shin in wannan tsoron ya tafi ya lazimce ka ko bai lazimce ka ba? Wasu malamai sun ce ya lazimce ka, wasu sun ce bai lazimce ka ba.
Allah ya saka malam.
Amin, amin.
Wannan malam yake tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace akramakallahu, mutum ne ya saki matar shi saki biyu. Bayan ya sake ta saki biyu, ta tafi ta yi wani aure ta shekara 3. Wancan mijin, sabon mijin shi ma ya sako ta. Sai shi wannan mijin na biyu ya dawo ya koma aurenta. Shin idan aka kulla wannan auren, wancan saki biyun yana nan koko dai an kulla mai da aure saki uku ne?
Wato an kulla mishi ya sake ta saki biyu kafin ta je ta yi wani aure ko?
Eh.
Da ta dawo Ta dawo da saki ɗaya da ya rage mishi tare da matan. Saboda haka saki ɗaya ya rage mishi. Igiya ɗaya gare shi. Igiya ɗaya gare shi.
Wancan biyun ya bi shi kenan.
Eh muna, ba ita bace ya sake ta saki biyu.
To Allah ya sauwaƙe. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda malam ya karantar da mu, muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abinda makaranta Allah ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ƙara malam lafiya. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara mata tsaro daga gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rzuqna halawata al-fiqh ya rabbal alamin. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا أكرم الأكرمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Allah sa albarka. Amin. Amin, amin. Allah sanya albarka. To Allah sai albarka, Allah ta'ala ya tsare mana su gaba ɗaya. To malam, Allah sa musu albarka gaba ɗaya, Allah tsare mana su, Allah ƙara ɗaukaka su. Allah ta'ala ka taimake mu taimakon ka ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka taimake mu taimakon ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم ارفع هذه الجامعة يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرها يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.